Malamai su fahimci wajabcin haɗa kansu da aikinsu tare. Idan suka fahimci wajabci, kuma kamar yadda muke faɗi kullum, ba mu ce babu abubuwa na kuskure a cikin mabambantan tsawa'if na addini ba, amma malamai ne ya kamata su zauna su tattauna waɗannan abubuwan, su riƙa ɗaukan matsayi. Tun shekara wajen kimanin kusan shekara 50 da suka wuce, shekara 46 ko da bakwai, an yi irin wannan a wannan ƙasa. Malamai sun riƙa zama suna ɗaukan matsayi tun zamanin mulkin Obasanjo na farko, ƙarƙashin jagorancin marigayi General Shehu Musa Yar'adua. An riƙa irin wannan, ana zama ana ɗaukan matsayi, kuma malaman da gaba ɗayansu suna taruwa su ce, to ga matsayanmu, ba wanda zai kauce daga wannan matsayin. Don haka abu ne wanda yake zai iya yoyuwa tun daga matakin unguwa har zuwa matakin ƙasa. Kuma fatanmu kenan mu tsara lamarin addini, kar a bar shi fauda, wato kar a bar shi babu tsari. Lamarin ilimi, lamarin addini ya zama akwai tsari a cikinsa na gudanarwa da aiwatarwa. Idan aka sami wannan, babu shakka lamarinmu na ci gaban ƙasa. Zan iya baka misali da ƙasan Algeria. Na taɓa halartar wani taro da wasu shugabanni manya na jagorancin addini da tsaro a ƙasan Algeria. Suke ce mana lokacin da kafin wata gwamnati tasu ta zo, suka ce kowane malami yana faɗin abin da ya ga dama a kan mimbari. Don haka fauda da fitattunun addini da yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi da abubuwa da yaɗuwan ta'addanci da sauransu a ƙasan Algeria, sai da Algeria ta zama kamar wata headquarter na masu tsatsauran ra'ayi na addini. Ya ce amma da doka ɗaya kawai na regulating wa'azi da suka yi, suka magance wannan abin da fiye da 90%. Sai da ya zama gaba ɗaya tun da aka yi regulating wa'azi, ya zama duk abu malamin da zai yi wa'azi sai wanda malamai suka yadda, suka ce mun yadda wannan zai iya yin wa'azi, kuma in yayi kuskure za su tsawata masa, in abin da za a dakatar da shi ne za a dakatar da shi. Tun da aka yi wannan, aka sami ɓacewan waɗannan da yawa daga waɗannan matsalolin fiye da 90% na rashin aminci tsakanin al'ummar musulmi.